Barkanku da zuwa tasha mai albarka. To jama'a, assalamu alaikum. Ana shirin tafka gagarumar muƙabala tsakanin Baban Chinedu da malamai masu faɗa a ji. Bisa yadda wasu abubuwa da suka fito daga bakin Baban Chinedu, wannan abin ya tsorata malamai wasu daga ciki, wasu kuma sun ce ai dama ba mutum ne jahili ba, sannan mutum ne wanda ya kogo kuma ya sauka kuma ya hadda. Wannan bidiyon na Baban Chinedu ya fito ya mai wa mutane martani, sannan kuma ya yi wasu zazzafan muƙabala akan Hassan Makeup, shugaban 'yan daudu na Najeriya ko kuma a ce na jihar Kano. Wannan dalilin ne isa Hassan Makeup ya faɗa wa Baban Chinedu wata kalma wacce bai ta dace ya faɗa masa ba a matsayinsa na ba cikakken mutum ba. Me ba cikakken mutum ba? Sakamakon saboda ɗan daudu ne shi. Baban Chinedu ya ce da an kammala wannan muƙabalar zai maka Hassan Makeup a kotu. Ba an ce iya da ɗaurin gindi ba, to ya ce zai shara da shi kuma zai ga waye ubansa, kuma zai ga wa ya ɗaure masa gindin da zai gaya masa irin waɗannan baƙaƙen maganganu a matsayinsa na wanda haihuwar kaji ya haife shi kuma ba sa'ansa ba, ya fi shi ilimi, sannan kuma ya fi shi sanin daidai, shi zai ga wannan magana. Manya-manyan malamai sun yi cece kuce akan abubuwan da Baban Chinedu ya faɗa, kuma ya yi wa arna kace-kace. Kuma abin da ya sa ya faɗa wannan ba komai bane ba, ya ce duk abin da ake faɗa wa arna ba a faɗa musu gaskiya a cikin Bible, ɗauko wani abin ake cire musu wani abin. Inda ana faɗa musu gaskiya kuma inda gaskiya ake rubuta musu, da ba za su rafkana da yawa ba, in ji Baban Chinedu kenan. Baban Chinedu ya fito ya gaya wa duniya, ya ce shi malami ne, sannan kuma ya karanta a makarantu daban-daban, shi yasa bai zauna a jahilce ba, saboda duk wasu abubuwa da suke faruwa na rayuwar duniya, ilimi daidai gwargwado daidai sani, ya ce Ubangiji ya hore masa kuma ya basa. Hakan ne isa yake gawa ɗan uwa Kiristoci da Musulmai, yake ce musu tabbas ya kamata su duba su gyara rayuwarsu saboda halayya ta gobe. Me ya halayya gobe? Ma'ana ranar lahira. Kun ji abin da Kiristoci suka faɗa wa Baban Chinedu. Sun ce tabbas ba za su ƙyale Baban Chinedu ba, dole sai sun yi zama da shi kuma sai sun sa shi a gaba bisa yadda za su kai ƙararsa kotu. Baban Chinedu ya ce in dai akan wannan muƙabala ce, daga nan har in akwai abin da ya bi gaban kotu su kai sa, yana cikin shiri, kuma ko yanzu aka kirawo shi zai kai kansa kotu, ba ma a zuwa ɗauke shi ba. Abin da ya faɗa wa Kiristoci kenan, kuma ya faɗa musu addinin da suke ba addini ne ingantacce ba, sannan kuma abin da suke abu ne wanda ya saba doka ta Ubangiji. Abin da Baban Chinedu ya fito yi musu kace kace kenan. Bai tsaya musu ya musu rufa rufa ba, bai tsaya kuma ya musu lakwalako ba, ya buɗe musu aiki ƙarar, kuma ya ce an bar su a jahilci kuma an bar su a cikin rashin ilimi. Hakan ne isa mutane suka fara cece kuce Kiristoci akan Baban Chinedu bisa yadda ya buɗe musu aiki kuma ya gaya musu gaskiya da gaskiya. Ya ce shi in ba wani lokacin ba bai taɓa wasu magantuwa ba, amma abin da ya sa ya fito ya magantu wannan lokacin, ya ce ya ga abin kullum ƙara gaba yake ba baya ba. Kuma abin da ya sa ya fito wannan magantu, ya ce duk mutum da ya sani, mutum bai sani ba ya fito ya gaya masa, iya da lada. Idan kuma ka faɗa mutum ba ma, kana da zunubi. Abin da ya sa yake tsoron haɗuwarsa da Ubangiji suke ne, shi yasa ya fito yake gaya musu gaskiya, yake cewa su gyara tun lokaci ya ƙure musu ba. Har yake musu wani takaitaccen yake cewa "No hurry in life", ita rayuwa ba a gaggawa da ita. Baban Chinedu ya fito ya gaya wa duniya kuma ya ce gaskiya yanzu suka fara faɗa ta, kuma ba su ma fara faɗa ba, in dai za a dinga kauce hanya to ba za su fasa faɗa kowa ya gaskiya ba. Ya ce ko da ɗan uwansa da musulmi ga zai sauka a layi, dole sai ya gaya masa. Har yake wani misali, a ce duk wanda ya san sa a jihar Kano ya zauna a Farm Center, ya je ya ji labarin sa a Farm Center, masu wankin mota da masu gadi duk yana musu faɗa akan rayuwar duniya saboda su tuba su gyara sana'arsu saboda su samu Allah salin alan. Duk wanda ya san Baban Chinedu ya ce a daidai isan shi, kuma duk wanda ya san sa iya faɗa masa gaskiya ko da wane.